Okay. Good evening, everyone. Okay, assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi last week, za mu zo mu fara hands-on section a kan abubuwan da duk muka koya a theory. Mun koyi ya AI yake a phase one, me AI zai iya, menene ba zai iya ba. To kuma wannan week ɗin kuma sai muka ce to bari mu yi shi kansa ya ake building kuma shi model ɗin mu fara. Ga muka yi theory gaba ɗaya, muka ga da me shi wannan model ɗin, learning algorithm kenan, me yake amfani har ya iya abin da yake so ya iya, ko ya koyi abin da yake so ya koya kamar yadda mutum yake. So first, kamar yadda muka faɗa, za mu fara ɗauko data set ɗin. So za ku fara mai viewing this. Okay. Farko you just go and search GitHub because all the data set is there. In ka searching GitHub, you will see that it just pop up. Also wannan GitHub ɗin yau ga ya fito. A ƙara GitHub zai kawo mana, sai mu login. Kamar yadda yake nawa yana kai, shi yasa ina searching GitHub sai ya kawo daidai wanda nake so ya shiga ciki. To in ka je ka searching yanzu za mu share link ɗin ma, to za ka ga akwai mentorship program. In ka searching ɗin M da capital M sai Sunusi wanda kuka gani a farko. In ka searching ɗin a cikin GitHub za ka ga GitHub account ɗina. So zai ka shiga wannan repo ɗin, Ejaz Tech Mentorship. So kuna shiga Ejaz Tech Mentorship zai direct ɗinka, za ka shigo nan. So abin da muke so yanzu, so muke mu cloning shi wannan repo ɗin, wannan repository ɗin mu ya zo local machine ɗinmu. So farko me zan yi? Zan zo in kwafi wannan, zan zo danna wannan code ɗin. Okay, wanda da code ɗin da ya sa code ɗin wannan green ɗin zai kawo mu akwai HTTPS, akwai SSH, akwai kuma GitHub CLI. Okay, so akan HTTP ɗin aka tsaya, kaka je SSH ko ka je kuma GitHub. So ka dawo wannan HTTPS. Okay, so HTTPS ɗin zai nuna maka me za ku ga gashi a ƙasa, za ku ga domin HTTPS GitHub blah blah blah. To sai ka danna copy a nan. Kuma danna copy, to dama mun ce ku da Anaconda ko? Na ce to kawai ka searching Anaconda prompt, kun gani har ya fito ma, na san shi zan je in ɗauko. To kun ga ya kai ka danna Anaconda prompt zai buɗe. So idan ya buɗe, so muna so akwai abin da ake kira kamar cloning a GitHub. So me cloning? Ma'ana ina so in dawo da wancan wanda yake akan GitHub ɗin da kuka yana online, to ina so ya zo kan kwamfuta ta. Zan sa git, sorry, is one letter, git, sai sai clone. Kun ga na rubuta, kun ga sa clone, ban sa shi a maybe full screen, you see, git clone, sai in pasting ɗin wannan abin da na yi copying daga GitHub account. Ina danna, to kun ga ya fara ko cloning into the tech mentorship. So da ya gama, so duka abubuwan da yake a wannan repository ɗin zai zo kan system ɗina gaba ɗaya. So as you can see, kun ga ya gama ya ƙara kawo mu. So ina zan je in duba idan na yi cloning ɗin? To zan je a cikin kwamfuta ta akwai users da base users, to akwai kuma CP. To zan je in shiga can. So bari in zo kan file ɗina, sai file, ina shiga file, zan zo this local, okay, local disk zan shiga. Kun ga akwai user ko a local disk ɗin, za ku gani. Okay, sai ku shiga user ɗin. In ka shiga user ɗin, kun ga akwai PC ko, kamar da yake dai a can wannan ɗin, a can kan command line ɗin da na shiga na Anaconda prompt. To kun ga na shiga, zan shiga CP. To ina shiga CP, to a nan zan ga clone ɗin da ne. Kun ga nan ƙasa, kun gani Just Tech mentorship program, kun ga har ya zo. Ina buɗewa za ku ga, kun ga duk abin da yake a wannan GitHub ɗin Yanzu ya zo nan: assignment 1, assignment 2, Disaster Mentorship Program project, Disaster Mentorship Program, sai readme. Bari mu koma YouTube ku ga kuma meye a ciki gaba ɗaya. Let's close this. Okay, kun ga abubuwan da suke ciki duk sun zo. Aga assignment 2 data set, assignment 1 data set, Disaster Mentorship Program har guda biyu ko Disaster Mentorship Program, sai kuma me readme. To yanzu na yi cloning, yanzu ya koma kan device ɗina. So muna so mu yi amfani da ina muna so mu yi amfani da Google Colab ne. Me yasa muke so mu yi amfani da Google Colab? So sabida yawanci kwamfutocin mu ba sa ɗaukar abubuwa masu nauyi sosai, kuma shi harkar AI in ka zo shi yana buƙatar kwamfuta wadda za ta iya handling ɗin training ɗin sosai. Wani lokacin kana importing ɗin wasu libraries ɗin ma za ka ga tana ƙanƙamewa. To amma mu yi kuma amfani da Jupyter Notebook mu training abun nan. To amma me yasa nake son amfani da Google Colab? Saboda shi kamar wata online computer ce wadda Google ta yi buɗe shi ya zama free. To suna da ɗan GPU. To an muka ce GPU, okay, graphic processing unit. So wannan wani abu ne wanda yake ƙara sawa kamar AI ya training sosai, kuma yana sa kwamfuta ma ta dinga running faster. So kuma yawanci kwamfutan mu babu GPU ɗin nan, sai CPU. To shi yasa za mu yi amfani da Google Colab, shi online computer ne za mu yi. Amma kafin nan, for those maybe da suke da kwamfuta mai kyau sosai, to za su iya amfani da Jupyter Notebook. To bari in ƙara kashe wancan Anaconda ɗin, in zo in searching, sai in buɗe Jupyter Notebook. Ok, Anaconda Prompt gashi ya kawo ni. So kawai a nan in yana pop up, zan rubuta Jupyter Notebook. Okay, so kun ga ina rubuta Jupyter Notebook, sai in danna kawai enter. So da na danna haka zai tafi. To yanzu zai buɗe min Jupyter Notebook. Kun ga ita Jupyter Notebook za ka iya running ne a kwamfutar ka ba tare da ka yi connecting da shi ainihin data ba. Kawai shi locally za ka iya yi. Shi ne amfani da Jupyter Notebook, ko da baka da data za ka yi amfani da shi. So bari yana nan zai ɗauki lokaci ɗan kaɗan sai ya buɗe. Idan ya buɗe, za ku ga yanzu za mu iya accessing ɗin ma shi kansa, saboda shi environment ɗin wancan abin da muka ɗauko, just segmentation, su linear regression, su logistic regression da za mu yi yanzu, file ne wanda baya buɗewa a kowane abin ba a cikin environment ɗin ba, ba su irin su Jupyter Notebook ba ko kuma something, duk wani environment za ka iya training Python a ciki. So yanzu yana loading ko. To abin da ya sa muke amfani da wannan computer, za ku gane cewa in computer ka tana ɗan ba ta da maybe sauri sosai, ko kuma Jupyter, sorry, ko kuma is very slow, ba ta da GPU ɗin nan, to zai ta iterating ne, ba zai yi yadda ya kamata ba. Ok, so kun ga ina da data mentorship program, kun gan sa nan, ina shigarsa. Okay, wannan shiga, sorry. Okay, na shiga assignment nan, so nake kuma na buɗe wannan. Let me cancel this. Okay, ina so na buɗe wannan notebook ɗin. Ina dannawa za ku ga yanzu zai buɗe ga abubuwan da suke ciki, irin kamar environment ne, Python code ne a ciki wanda za mu yi amfani da shi gurin training duk wani model ɗin da muke so. Muna da logistic regression da linear regression ko, wanda mun zo bayani sosai na model ɗin sosai za ku gani. Ok, to kun ga ya buɗe ko? Kun ga code ɗin gashi sun buɗe, import numpy and pandas. To shi ma wannan za ku iya running ɗinsa a nan, just shift enter zai rufe wannan ba tare da ka kunna data ba, za ka yi amfani da shi. Sai nan kuma shi wannan domain ɗin, kun ga shi ma yana ɗan daɗewa lokacin kafin ya wannan, saboda sai maybe babu GPU ne a kwamfutar, shi yasa yake haka. So amma da GPU sai ya fi sauri haka. Ok, to kun ga sai wannan domain ɗin ya zamana idan inda ka buɗe wannan notebook ɗin ya zamana a cikin nan dataset ɗin yake. So kana running zai baka daidai. Amma idan dataset ɗin ba ta cikin, ba tare suke da inda notebook ɗin yake ba, kun ga da na buɗe shi. Okay, in ba dataset ɗin nan a nan, To in ya buɗe shi zai throwing error. Okay, ya throwing error ɗin ma mode and stuff like that. Okay, so wannan da yana nuna cewa babu assignment to data. Okay, so in ka dawo sai ga menene domain ɗin, me exactly abin da aka rubuta, assignment 2 data CSV. To sai ka zo ka duba ka ga. Okay, you will see this CSV. Okay, so in ya reading abin da zai bayar kenan, ko kuma za ka copy ɗin path ɗin a nan. You can just come and then you see, okay, can you see path ko? Sai na copy path ɗin, sai in je in shiga, sai in zo in paste ɗinsa a nan. Okay, wannan shine path ɗin. So bari na running mu ga. Okay, nan suna tare. Eh, kun ga yanzu ya bai ba throwing error ba ko? Ya nuna assignment 2 ya to yanzu na sa space ne shi yasa ya ƙi. To amma yanzu ya yi daidai saboda me? Notebook ɗin, kun ga wannan na buɗe ai. That's Tech Mentorship Program Project 2 Logistic Regression ko? To kun gani suna ɗaya folder the same a ciki. Shi yasa yanzu na running ya ba daidai. Da ba sa folder same zai throwing error. To sai ka zo shi ma wannan sai ka ƙara running. Okay, shi ma dai zai baka ko? Ya ƙara ya ba da output ɗin ko? Six, okay. Shi ma wannan haka in ka ƙara running shi ma zai ba da output. Kun ga har yanzu bai throwing error ba. To haka zaka idan za ka yi amfani mai da Jupyter Notebook wanda yake a ina? A wannan ɗinka, a local machine ɗinka. So yanzu kuma muna so mu yi amfani da mai Google Colab ne. Okay, so bari in searching Google Colab. Okay, pop up. Saboda daga za mu dinga amfani da model wanda zai daɗe, ko kuma wani library muna so mu importing ɗinsa ba zai importing da wuri ba idan computer ba ta da irin GPU ko kuma it's not very fast a nan. Okay, so kaga na buɗe Google Colab ko online kawai ka je browser ka search Google browser gani. Okay, so open Colab ko kuma new notebook, maybe new notebook nake so na yi. Okay. Yeah, loading saka it will pop up. Okay, so yanzu ya kawo new notebook. Ina so na fara tun daga scratch, I can just import da abin da nake so na yi sai ya kawo. Okay, so yanzu ina so na yi uploading ne wani Google, to zan shiga open Google Colab. Shi ina so na uploading, sai so nake da uploading notebook ɗin daga cikin system ina. To kun ga wani choice a nan bayan na shiga open Colab ko kun ga a yi nomu nan. To ga wani guri wanda a nan hannun hagunka za ga ya sa me upload ko. To yanzu zai shiga upload. Okay, in na shiga upload, browse. Okay, ga shi quick ya nuna min cewa me ga shi Zaztech mentorship program, ga shi ga wallafa. So ina so kai access ɗinsa ne a daidai da kai inda kai cloning ɗinsa. Kun ga user ne ko? Okay. So user cp, okay, yanzu ƙasa Zaztech, yau ga shi na mentorship. Okay, to kun ga ya fito ko? To wannan nake so na uploading shine notebook ɗin da duka wancan ɗin suke ciki. Yanzu a minute. Okay, to kun ga ya uploading. So yanzu ya zo nan. Okay, so yanzu ina so in fara interactive da environment ɗin. So zan importing kamar da muka ce Duk wannan basic da aka koya a baya, shi an koye sa ne saboda a san yaya ake haɗa model ɗin da kuma ta ina aka fara haɗa sa daga scratch. Amma duk yawanci yanzu da duk abin da za ka yi, developer sosai zai kusan Python environment ne da yake da masu mai ƙwararru, su ake so developer sosai akan Python ɗin. So da yawa suna yi contribution, wani sai ya ɗan haɗa block of code ɗinsa sai zai contribute. Maimakon kai ka fara daga scratch, to kana zuwa kawai sai ka kira library da yayi wannan code ɗin, kana kiransa shi kuma zai yi ma sosai. Shi yasa Python yake da is very strong, very powerful. Za ku ga yana da application da yawa da yawa, saboda wasu abubuwan duk ba ka gane cewa yana yi ba sai ka koyi Python ɗin sosai. To AI machine learning shi ma muna amfani da Python gurin kiran wasu library wanda za su ba mu models ɗin a ciki, ba sai mun yi shi daga scratch ba. Okay, so here kafin mu fara dole sai mun importing library da mu amfani da su. Amma a nan ce import pandas as pd. Okay, wannan pandas shi ma wani library ne wanda yawanci mai ana visualization ne da, sorry, ana manipulation ɗin data ne da shi, wanda za ku gani yadda za mu yi manipulating data mu sosai a cikin ga for data frame manipulation, wanda me data frame wanda yake da column and row data set. To ya za mu yi manipulating, mu kira shi, mu ga menene statistic a cikin statistic ɗin data ɗin, duk za ku ga za mu yi amfani da pandas ne gurin wannan. Okay, sai yanzu kuma za mu ƙara kuma importing ɗin mai import matplotlib dot pyplot as plt. Okay, so mun yi importing wannan library tun daga nan zuwa nan, shine sunan library as plt. To yanzu muka zo duk inda muka sa plt, to yana nufin me? Wannan nufin wannan library. So yanzu mu tafi interactive a cikin notebook ɗin, muna so mu yi amfani da library bayan mun sa wannan dogon abun ba. To kawai da muka sa plt, okay, zai gane cewa okay, muna nufin wannan matplotlib dot pyplot. Okay, shi ma muna amfani gurin visualization, gurin mu sa graph mu ga data ya take, saboda kusan maybe zai ka samu data frame wajen 1 million row ɗin ya kai 1 million. Sannan za ka samu kuma wani shi ma column ɗin ya kai maybe 10,000. To kun ga manually duk baka san wasu abubuwan ba. To amma with wannan tools ɗin kawai zai ma summarizing abubuwa, ai data nan daga shekara kaza ko daga wata kaza ko daga wani abu tana da wani trend or something like that. To shi ma za ku ga yadda muke amfani da shi. Sai from sklearn, shine scikit learn ake ce mai, dot preprocessing import label encoder, one hot encoder, standard scaler. Okay, shi wannan sklearn ɗin shi ma library shi ake machine learning framework. Akwai da yawa models a cikin wannan wanda da an riga an implementing su, kamar wanda muka yi linear regression, muka yadda ake amfani da y is equal to ws plus b. So duk wani ya zauna duk ya yi implementing ɗin duk abubuwan daga scratch, ya sa su a library. To yanzu mun kira ɗan 2 to 3 line kawai za mu yi amfani da wannan, ba mu sai mun build ɗin daga scratch ba. Okay, so a nan akwai wasu abubuwa da mu yi amfani da shi gurin pre-processing. An ce pre-processing shine kafin mu fara ba model ɗin sai mun tattauna data ta yadda model ɗin zai fahimta sosai. Okay, so dole ne mai da shi yadda muna so in ya shiga model ɗin ya dinga fahimta abun sosai. Za mu yi amfani da label encoder, okay, wanda zai yi mana labeling maybe in muna da wani particular, saboda idan data set tana cikin row, yawanci machine learning zai treating ɗinta as kawai pattern ɗin ko wani abu, amma idan muka sa ta a column zai treating ɗinta as feature, kamar yadda muka yi discussion feature ko kamar bedroom, sorry, ina so in yi prediction ɗin kamar price na house, zan sa number of bedroom, zan sa number of sorry, size ɗinsa ko kaga size ɗin feature 1 ne, number of bedroom feature 2 ne, number of floor shi ma feature, wata feature ce daban. To shine wannan column column ɗin. So ya fi gane column column ɗin, ya gane cewa okay, to wannan yana nufin feature ɗin nan. To muka yi wannan level muka encoding, okay, to zai nuna cewa za mu mai da su wanda za ku gani yadda zai zama mun zo wannan zai mai da su column gaba ɗaya, saboda machine learning ya gane ganewa sosai. Sai sannan scaler. Okay, mun yi scaling ko scaling idan maybe feature one yana maybe big huge scale, kamar yana in thousands ko millions scale, shi kuma feature two yana maybe on unit, kamar zan samu feature one yana da 1 million a cikinsa, feature two kuma yana da 2. Kun ga nisan su yana da yawa sosai, wannan 1 million, wannan 2. To idan machine learning ka zo Ka zo training da shi, so in ya tashi wani value, feature ɗin da ya fi value shi ya fi ba muhimmanci sosai, baya tsaya ya mai da hankali sosai da abu. So amma in ka mai da shi ƙaramin scale, maybe ka mai da shi daga 0 to 1, kun ga ya za ka yi ka mai da shi daga 0 to 1? Sai ka ce to me babban number? 1 million ko? Sai ce to divide by 1 million. In na ce divide by 1 million zai bani ko 1 million divide by 1 million zai bani 1. Shi kuma me 2 divided by 1 million zai bani mai 0.0002. Kun ga dai gaba ɗaya za su koma mai 1. To in a nan ƙaramin scale ɗin za ku ga sun yi maintaining ɗin values ɗinsu, to amma suna mai ba su wuce unit ba ko suna a ƙaramin scale. To wannan yana ba machine learning ɗin damar ya fahimci abu su compare to wancan large scale ɗin da suke. To shi ne muke amfani da scaler. To wannan standard scaler ɗin kamar yadda muka yi, mun yi scaling, muna da z-score normalization ko muna da wanda muke amfani da mix and max, shi ma duk muna shi. To wannan da yana amfani da z-score normalization ne mun normalizing so and gurin scaling ɗin data set ɗin. Okay, so from sklearn dot model selection import train test split. Shi ma wannan kun ga daga sklearn ɗin muke ta kira, saboda akwai abubuwa, akwai bunch of code da yawa wanda su aka yi an riga an implement su daga scratch, kai kawai za ka kira sai ya baka. To wannan train test split ɗin shi muke amfani da shi gurin kusan muna da data, muna da train data set ko muna da test data set. Train data set shi ne muke amfani da shi gurin train ɗin model ɗin ya fahimta, sai mu zo kuma mu testing ɗinsa. To wannan abin da muka kira shi zai mana splitting ɗin train and test data set ɗin wanda za mu gani gaba mun ƙasa. Okay, from sklearn dot linear model, okay, import linear regression. Okay, shi ma kun ga linear regression shi wannan model ɗin da muka ce y is equal to wx ko plus b ko, shi ne linear regression formula. To wannan kusan duk wata formula da muka yi a theory ana mai da ita code kamar da muka yi a labs, optional lab a wancan course ɗin da muka bayar. To shi ma to wannan linear da muka kira ba ya kai daga scratch ba. Ga shi kawai wani ya yi implemented ɗinsa a cikin wannan library scikit-learn, shine sklearn ɗin nan. So an riga an sa shi, kawai in ka kira wannan linear regression ɗin kana sawa za ka ga komai zai maka wannan, zai maka yanda model ɗin yake yi, sannan kuma zai maka irin su gradient descent ɗin, zai maka da cost function ɗin, zai ɗauki abun nan duk yayi training model ɗin yanda ya kamata, duk by calling only this linear regression wanda za ku gani mun yi ƙasa. Okay, so from scikit, okay, sklearn, as you can see, amma scikit-learn ne dot matrices. Okay, so shi ma muna so mu matrices shi ne, to shi muke amfani mu evaluating model ko wanda muka sai su shine in general kawai cost function ko. Okay, so shi ma wannan duk yana ƙunshe da wasu matrices ɗin nan, wannan mean square error, su absolute, su mean absolute error, duk wani matrices zaka iya comparing ka ga cewa this model ɗinka ya yi da kyau sosai ko bai da kyau ba. Okay, to shi ma za ku ga gashi mun importing, da mun ce r square ɗin nan score zai kawo wancan, zai tafi ya kawo wannan model ɗin wanda muka yi a theory. Mean square error shi ma wannan wanda muka ce predicted minus what actual square ko summation ɗinsu sai over 1 over 2m ko. To shi ma duk an yi implementing shi a cikin mean square error function ɗin nan a cikin library mai sklearn. Sai mean absolute error shi ma haka. Okay, to kun ga duk wani necessary, okay, duk wani necessary importation yanzu duk mun yi by wannan, by calling duka library da muke so. Okay, to sai ka danna maybe shift enter. Ina danna shift enter. Okay, I forget to connect. Okay, yanzu ya connecting. Shi shift, ina danna shift enter, kun ga ya yi running ko. So ma'ana ni na import ɗinsa, na kira su, yanzu suna kan library. To abin nan manta, okay, ba yanzu wannan ba kan local machine ɗinka yake ba, yana ina? Yana yanzu virtual computer muke amfani da shi. So dole sai ka uploading komai a cikin virtual computer ɗin. To a nan ban sa data set ba, kuma yanzu ina running zai ba da run, zai nuna kun ga ya yi run babu data set ɗin. So amma na zo, zan zo nan ɓarin, za ku ga abin da danna gashi nan shine wanda console yake kai, kamar alamun pipe pipe ko. To sai in zo nan sample data, okay, sai in danna dot ɗin nan guda uku, na danna Gashi, sai nan upload. Okay, ina danna upload, zai tafi, zai kai ni direct to what? Console, oh, sorry, to files ina da ke kan computer. To kun ga dataset ɗin zan yi upload ɗinta, data assignment one dataset ko? Okay, ina danna sai ne sai open. Okay, sa okay kawai tana wannan cewa kai saving saboda virtual computer ne, kana fita nan duk wani abu da ka uploading a nan ya tafi. Okay, to kun ga bari in buɗa. Kun ga yanzu assignment one dataset ya zo ko? Okay, so in kuna so saboda kar a gudun wannan, kar ku sa path ɗin ba daidai ba, sai ku danna dot ɗin nan guda uku, shi ma za ku ga mai copy path ko? Okay, sai ku copy path ɗin, sai to kulle because we want to use the so okay, to here what daga nan data is equal to pd. Kun ga yanzu mun ce daman din da muka sa pd me yake nufi? Pandas ko? Okay, to kun ga nan mun ce pandas ko dot read csv. Wannan shi ma function ne da yake a cikin pandas library da muna so mu uploading dataset ɗin ne ya zo nan wajen. Okay, so wannan shine path ɗin dataset ɗin yake. So kun ga wancan, sorry, wannan uploading ne to, amma na yi copying path ɗin na nan kamar yadda na copying a can. So yanzu ina haka, sai na yi highlighting ko, sai in yi pasting ɗin abin da na yi copy. Yanzu na yi pasting ɗin me wanda na kwafo ko a can, ina danna shift enter. Kun ga yanzu ya ba da error? Kun ga bai ba da error ba, to alamun dataset ɗin da tana nan. So sai in ci gaba, yanzu kuma zan iya mai running. Okay, so ya zan yi running wannan? Okay, let me clear all the output because I want you to see everything is running. Yawwa, na kenan output. So kun ga yanzu nan na yi loading dataset ɗin, yanzu ya zo yanzu. To ina so in gane cewa yanzu dataset ɗin da na kirawo by using wannan pd.read, ina so na read ɗinta ko CSV, za mu CSV ce kamar da ga path extension ɗin CSV. Okay, so ina so in ga row na row five, row ɗin farko, row ɗin biyar ɗin farko na dataset ɗin nake so in fara wannan. To ina so in gaisu, zan ce data.head, sai in sa curly bracket ɗin nan, parenthesis ɗin nan, shi zai nuna min me first five row ɗin. Okay, can you see? Yanzu kun ga first five row ɗin da yake cikin dataset ɗin. Okay, na fara gani. Kun ga za mu shi pattern da ina ke fara ƙirga daga 0 ko 0 1 2 3 4. Okay, kun ga hour study gashi ya nuna min cewa ga data ɗin da take ciki. Nan shine wannan sanda wanda yake a kwakkwance ko ya tafi a straight shine row ko, shi kuma sandar da take a sama shine column ko, 1 2 3 4 ko. Okay, to kun ga ya bani first but five row kenan, row guda biyar na farko. Okay, so gashi na ga, okay, a column ina da hour study column 1, previous score column 2, ma'ana wanda ya tafi straight down ko. Okay, extracurriculum activities shi ma gashi ina ga column ɗinsa yana sa yes or no, yes or no. Sleep hours shi ma ya sa, okay, question sample question paper predicted shi ma ya sa performance index. To an ga wannan ma na fara fahimta, okay, data set ɗin nan ya yake, ga yanda yake. Data set ɗin yana nufin me? Okay, me ake so a predicting? And daga nan za gane cewa ana so a gano performance ɗin ɗalibi ne a gurin karatunsa ko za a gane cewa awa nawa yayi yana karatu, sannan kuma nawa ya taɓa ci a course ɗinsa na baya, sannan course ɗin da ya taɓa maybe exam ɗinsa a baya ko extracurricular activity. Okay, yana yin wasu abubuwa maybe banda course ɗin da ake yi musu, yana zuwa wani extracurricular activity, wasu kwasa-kwasai, maybe professional, maybe online course wanda zai ƙara mai experience akan kwasa-kwasan da ake. Sleep hours, to awa nawa yake yana bacci, shi ma zai yi determine ya wannan suke ko. Sample question paper predicted. Okay, sai kuma question paper nawa maybe ya karanta maybe ta baya a exam ɗin da zai iya ɗauka ko kuma exam ɗin da ya yi a baya. To column ya maybe ya karanta paper guda ɗaya ko biyu wanda aka yi a last, to kaga yana da idea ɗin yadda zai zana. Okay, to performance ɗinsa ya kai wani 91.2, yana da wannan features ɗin. Sai shi ma column one maybe, okay, study hours ɗin da ya yi Okay, haka shi haka za ku mun ga first five column ko row na biyar na farko. Okay, so yanzu sai in ƙara zuwa, to ina so sai wannan shi ma cell ɗin, yes, ina so in ga kuma na row ɗin da yake a ƙarshe guda biyar. To shi ma zan ce shift. Okay, to kun ga na ga, okay, wannan shi ne na ƙarshen. Kun ga in na wannan za ku ga cewa dai column ɗin bai canza ba ko, study hours, previous score, extracurricular activity, sleep hours, sample question paper, predicted ɗin performance index ɗinsa. Okay, na ga na ƙarshe ga yanda yake row ɗin ƙarshe. Kun ga daga nan ma gane cewa data ɗin row guda nawa ne. Kun ga 9999. Kun ga data set ɗin ya ji tunda daga shi Python daga yake fara daga zero. Kuna ƙara kuma a nan, kuna ƙara wani a nan, me baka? 10,000. Mun ga cewa ina da row ne 10,000 row a cikin data set ɗin, wanda kuma shi ma duk za mu kira su nan gaba. Okay, so in na ga cewa okay, ƙarshe da farkon rows ɗin ga yanda suke. Okay, that's good. To yanzu, okay, so ina so yanzu na san detail framework ɗin da yake data set ɗin. To za ka yi danna data.info, sai parenthesis ɗinka. Okay, so in kana so, in ka danna tsakiya abu, za ka ga yana nuno ma code ɗin, su parameter, su boolean, su ma'ana description ne akan me shi wannan ɗin yake, ma'ana row ɗin yake ko info ɗin ya aka yi sa a cikin library na pandas ɗin. Okay, ina running, you see abin da ya bani. Wannan shine output ɗin. Okay, class pandas ko data frame. In an ce data frame, kowane column da row kuma yake structure data ne. Okay, kun ga yana da ranges ɗinsa, akwai 10,000 mai entries, ma'ana row row ɗin line da yake kwance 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 guda nawa ne? Guda 10,000 ne. Ya fara daga 0 to wannan ne, kamar da sani cewa Python ya daga zero ke fara ƙirga. Data column total six, muna da column a ciki guda shida ko, kamar da gani su study hours, gashi ma ya kawo study hours, previous score, extracurricular activities, sleep hours, sample question paper, predicted performance index, duk gashi nan. Okay, to kun ga that's fine. Okay, to na kuma data type ɗin mai float ne. Okay, an ce a ciki data types ɗin akwai float guda ɗaya, ma'ana row ɗin, sorry, column ɗin ne zuwa akwai wanda yake float. A Python aka ce float, ana nufin number da take da point haka a ɗinta, kamar tana da decimal a wannan. Sai kuma integer, sai kuma wanda yake da whole number, ma'ana babu point. Sai kuma column guda huɗu yawanci duk integer ne, ma'ana babu point, babu maybe 2.0 ko 2.1 or something like that. Kun gane? Kawai iya 2 ne, shi ne integer ɗin. Sai object guda ɗaya, object kuma guda ɗaya ke da shi. Me object? Aka ce object a cikin Python shi yana nufin text kawai, wani abu da aka rubuta wanda ba number ba, kamar text kawai, rubutu ne na kalmomi. Ke to na fahimci yanzu ga text da san ta take ga yanda yake. Okay, daga nan ma ƙara ganin detail. Okay, wannan column ɗin int, ma'ana integer ne gaba ɗaya. Study hours, ba mu zo to mu gani yanzu na gani na study hours. Kun ga study hour akwai point a study hours? Kun ga babu. Previous wannan shi ma ba point. Kun ga integer ne wannan. Yes or no shi kuma menene? Object ne. Kun ga kalmomi ne ko yes. Okay, sleep hours fa shi ma babu point, ba decimal place. Question paper shi ma whole number ne. Kun ga shi ma integer ne ko? Kun ga daga nan gane cewa integer ɗaya, biyu, uku, huɗu, ina da integer guda huɗu ko? Ina da object guda ɗaya, ina da kuma me float guda. Me yasa wannan? Kun ga wannan ne kawai those wanda ya samu kawo wannan example ɗin, saboda it's just like mun fara testing ne, amma ana dealing da millions of rows, thousands or even millions of columns in data set. To amma yanzu as beginner, to kawai muna amfani da wannan data beginner, za ku ga abin kamar ƙanƙanta. In haka ne zan iya ƙirga. To akwai wanda data set ɗin da kake da su da yawa ba ka iya ƙirga ta ba, dole sai dai ka dinga building ɗinta ta haka. To shine amfanin wannan abu, saboda maybe zaka iya tsintar kanka kana yi wa aiki kamfani, ka zama machine learning engineer. So zama ML engineer, dole za su dinga baka data maybe billions of rows. To ba za ka iya ƙirga wannan abubuwan. So dole kana sa a nan sai ka saki kiran wannan abubuwan, kana ganin ya data set ɗin take. Okay, so shine amfanin abun. To sai wannan, to yana so ne na ga statistics ɗin data set ɗin, ma'ana okay, wata a wani data ta tafi yawa a column ɗin, maybe 3 ta fi yawa a row, so a column ɗin maybe sleep hours maybe 4 ta fi yawa, duk zan gani. Okay, to me maximum number da ake samu a column ɗin, me ne minimum number? Okay, bari ne wani ku gani. Okay, so kun ga wannan shine output ɗin wannan cell ɗin da na yi running data dot describe ko gashi ya bani output. Okay, gashi me bayar? Hours studies, gashi previous score, gashi. Okay, tun na ga count ɗinsa guda 10, za mu san 10,000 ne ko? Okay, to me mean ɗin? Okay, mean ɗinsa mun san me mean ko? A ɗauki average abu ko? So average number da take a wani column, hours studies ko? Me minimum mean ɗin? Amma an ɗan ɗauki adadin number aka divide by what? Nan row ɗin guda mai guda 10,000 da divide by 10,000 ko? To 4.99 ya bayar, ma'ana mean ɗinsa a tsakin number but 4.9 a ciki. Okay, sai me standard deviation? Okay, standard deviation shi kuma wannan standard deviation yana auna ta ya wannan sauran data ɗin da take, tunda mun san cewa wannan mean ɗin ma ana nufin tsaka-tsaki wanda yake tsakiya ko? So a wannan data ɗin, sauran data da take suke a saman da ƙasan tsakiya ɗin, ya suka yi deviate, ma'ana ya suka yi nesa da shi abin tsakiyan. Kun gane shi ne standard deviation. So shi 2.1, okay, ya bamu wannan number ba wannan, ma'ana deviation ɗin nasu is not too far sosai haka. Ma'ana ne an samu 5 ko ne tsakiya. To maybe a sama akwai 6, akwai 7, akwai 8, akwai 9, akwai to sama ƙasan sa akwai maybe 5, 6, 7, 8 ne a ƙasan wannan mean ɗin. Okay, to kaga ina nuna kawai ina ƙara samun idea, saboda kamar na faɗa muku wannan saboda data ce ba mai yawa ba. In billions za ka gane cewa okay, so lambobi ne suka fi yawa, maybe let's say a ce irin akwai ages a ciki, sai in ga to kamar na sa wasu sun yi applying ko, na so to in zo in bi da data ɗin in ga 'yan shekara nawa ne suka fi applying abun. To ina sa wannan standard deviation ɗin, sai in ga bayan na ga mean, sai in ga mean, okay, minimum maybe let's say 5 8 minimum wanda suka yi applying su ba su fi 'yan shekara biyar biyar ne. To kuma standard deviation ɗin 2.1 abu ana to ba su wanda sauran wanda suka yi applying ba su bi irin 'yan shekara 8, 7, 9 ko haka, ba su deviation is not too far daga mean ɗin. To shine kawai shi standard deviation abin da ke nuna wa kenan. Sai minimum, so wata lamba ta fi ƙaranci a wannan column ɗin na study hours? One ne ta fi kowace ƙanƙanta cikin, ma'ana ita kaɗai ce wadda take ƙasa, amma akwai one, akwai two, akwai three, amma ita tafi ƙanƙanta a ciki. To shi cikin data ɗin wacce ta fi yawa, sorry, wacce ce 25%, kashi huɗu bisa ɗaya ko zan ce na cikin data set ɗin ya suke yawanci 3 3 ne, kashi 50 5 5 ne, kashi 50 5 5 ne. Kun ga za mu ƙara ga standard deviation. Duk wannan statistic ɗin abin da ke gani ko ina bi ina ƙara fahimtar data. Wannan shi muke cewa da exploratory data analysis. Okay, ya kana exploring data, kana fahimtar data me a ciki. Okay, sai wannan 75%, kashi uku cikin huɗu na data set ɗin yawanci guda bakwai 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 ne. Okay, sai max, wanda ya fi kowanne yawa a cikin column ɗin da yake study hours guda ne tara ne haka ake samu. Kin ga na fahimta, okay, study hours yawanci maximum wanda suka kai ba wanda ya daɗe sosai bai fi wanda ya yanga awa 10 yana karatu, sorry, awa 9 yana karatu. Tun ga na fahimta. Sai haka su ma duk sauran column ɗin wanda kuka gan su a haka, duk shi ma abin da ke nufi za a ƙara fahimtar su me a ciki. Okay, so now ba mu moving to cell. To shi kuma wannan cell ɗin za ku ga an sa data dot isna, sai kuma sai bracket ɗin nan dot sum, sai bracket again, shi ne ake cewa parenthesis. Okay, so shi wannan yana me yana so ya checking akwai missing value, maybe akwai row ɗin da babu wata number a ciki. Yawanci kun san a data ne ake karɓa sometime, tunda manual abu ne, sometimes za ga cewa wani gurin ba a cike da shi ba, saboda mutane akwai error. To za ka duba saboda sai ka clean data ɗin, ka ciccike duk inda ba a sa wani abu ba ko.
Okay, so ya san ya bani output ko. Here, study hours, column ɗin study hours babu missing value. Previous working babu missing value. Okay, na gani. Shi ma haka curriculum activity shi ma ba missing value. Yanzu na gani 0 0 ya bani. Da ya bani maybe ya cewa 2, ma'ana a row 1 and 2 ba akwai missing value, amma yanzu ya bani 0, ma'ana kowane row akwai mai numbers a cikinsa. Okay, so inda ya gama, that's good. So sai yanzu ina so ne encoding ɗinsa, kamar na ce encoding yes da no ɗin nan is hardly machine ya gane, amma true or false ne. Okay, yana wanda ya bamu yes or no, let me amma wannan object ɗin yes no yes no ɗin nan sai ya mai shi true and false ta yanda zai gane sosai, amma yes da no kawai treating ɗinsa as some pattern or something like that, although we need the machine ya understand pattern ɗin, but amma muna so ya understand abin sosai. So sai muka kira wannan data encoded. Okay, wannan za mu yi assigning model ɗin ne, so za mu yi assigning ɗin code encoding ɗin da muke so mu yi. Okay, so a pandas in ka ce get dummies, to za ka yi applying one hot encoding ɗin nan ne. Okay, so let me run. Okay, so bari in ga ya koma. You see, kun ga ya koma extracurricular activity, yes ɗin ya koma true false true false. So in yanzu true false ɗin zai fi gane, okay, yana nufin wannan A ne, yes ne, wannan kuma no ne, ko kuma wannan positive, wannan negative ne. Kun gane in ya zo training model ɗin, kun ga ina ta processing ɗin ta. Okay, so here, to ina so na ware input da output ɗina a nan. Okay, so ya zan na ware input da output? Gashi x data encoded ko yanzu ai tunda na encoding shi zan ga kira yanzu. Okay, drop data encoding, please, sorry, data encoding, kamar da gani, data encoding drop column is equal to at performance. To so nake yanzu performance nake so ya zama shine y ina shine output. To kun ga zan cire sa daga me column ɗin, so zan cire shi daga data set ɗin ya koma daban. Okay, zan sai in mai da shi kuma saurayen gaba ɗaya, tunda su yake so model ɗin ya gane, ya dinga prediction ɗin output ɗin, sai ya zamana su ne x, ma'ana input ɗin. Shi kuma in a nan data encoded sai na kira shi performance ɗin da shi kuma shi zai zama y. Kusan wannan supervised learning ne ko za mu ba shi input, za mu ba shi output. Shi ma zan yi running yanzu ya yi. Okay, to bari in ga abin da na yi removing ɗin ya tafi ko har yanzu yana nan. Okay, run. Kuna sa x ɗin nan. Okay, da kun sa x, it will give you exact, sorry. Okay, can you see? Kun ga ya ce wuta ko? Kawai tunda yanzu s shine input ɗin ko yanzu na dropping ɗin output ɗin nake so in bari. Kun ga a ƙarshe babu performance index ɗin, ma'ana yanzu shine input ɗina. Okay, so to yanzu tunda na san na y ɗina da x ɗina, so now kuma zan yi splitting S da Y kamar yadda muka kira wannan library ko ya ce za mu splitting data, train data set da kuma validation, sorry, da test kuma data set. Kun ga x train comma x test comma y train comma y test is equal to train test split. In na kira na train test split ɗin, zai kira wannan function ɗin ko wancan library da na kira zai nuna. Okay, a nan x da y, okay, su ne input da output ɗina. Sannan test set ɗin 0.2, ma'ana 20%. To yanzu dan in ebe 20% daga input to output ɗin su zama na yi reserving ɗinsu. 80% kuma shi zan yi mai train model ɗin da shi. Okay, na yi running, yanzu ya yi. To me ba mu ga S test ɗin 20% ɗin. Okay, 20% ɗin data set ɗin shine wannan. Okay, so yeah. So here I can scale it to, let me also visualize y train. Okay. Y train.
You see y train iya one column ko performance index, kun ga shine y train ɗin ko. So that is good. And go na ga wannan shine output ɗina, shi kuma wancan s ɗin shine input ɗin. Okay, to here this cell, okay, scale s standard scaler. Kun ga wannan library da na importing, gashi standard scaler. Okay, so s train, san s test scale. To yanzu wannan ina so ne scale ɗin, to wannan code ɗin ko zan yi amfani da shi. X train scale is equal to what? Scaler x, saboda wannan scaler x ɗin yana ɗaukar da standard scaler ɗin, ma'ana function ɗin nan da na import daga library nan, shi dai wannan s test. Ina so ne converting s test ɗin. Okay, shi ma s, okay, here should be s train, sorry. Okay, to here also shi ma s test, shi ina so shi ma in scaling ɗinsa, shi ma ga sa na yi scaling. Okay, so ina running yanzu na yi scaling ɗin S10 da S10 ko sun koma in term of what zai iya ba da from 0 to 1 ko from minus 1 to 1 ko zai wannan range ɗin zai zama a cikin su. In sa duk wanda yake da value mai yawa zai yi ƙasa, wanda yake da baga scale 100 zai dawo ya zama ranging from 0 to 1 by reversing the maximum. Okay, so here na gama. To kun ga shikenan duk wannan wanda da muka yi a theory na linear regression, su gradient descent, su cost function, kana kiran wannan line guda biyu duk zai tafi, zai kira wannan abun, duk block of code ɗin suna cikin wannan model ɗin wanda yake a cikin scikit-learn ɗin da muka kira, zai je train ɗin. Okay, so ina ce LR is equal to linear regression. To yanzu ina wannan na ce linear regression. Okay, to ya nuna cewa na kira mai linear model, linear regression ɗin, linear model ina a cikin wata sklearn ɗin da na input library. To yanzu LR yanzu shine a cikin zaɓe mun yi Python ko muka ce wannan LR kamar wani location ne ko a cikin memory ko, sai to ya je ya ajiye wannan linear regression ɗin. Don jiya da na kira LR, to yana nufin linear regression na assign ɗin linear regression, na ajiye shi a wannan memory ko, shi muke cewa a variable ko. Okay, so LR dot, so ina cewa fit, kamar na ce mai je ka fara koya, je ka fara training. Na ce LR dot fit, to wannan fit ɗin da na ce, to sai in sa me nake so ne ya koya. To s train, wannan gwada muka s train shi muka ware su ne su study hours, su curriculum ɗin ko. Shi kuma y train shine menene? Output shine performance index. To ga shi yayi. Okay, so ina running shi kuma wannan predicting ne, in ya gama sai in ce to ya dawo ya predicting, amma predicting ne zan amfani kaga da sabon abu, to zan bashi sabon abu sai ya ga predicting bayan ya gama koya. To ina danna run shift, you see, ina danna shift run, yanzu kenan wa ɗan ƙarami har ya yi training ba, har ya yanzu ya ga S train ya koya. Okay, yana tana nufin wani, okay, performance ɗin da duk ya fahimci pattern ɗin da yake cikin data set ɗin nan da na uploading, wanda na ga na processing kuma na bashi. Okay, so kun ga cikin nawa, within second ko ya gama. So wannan, as I said, kamar purpose ne kawai na training. Idan daga scratch zaka fara abun, sorry, idan data ce very huge, maybe real life ko data mai da yawa, akwai training da yake kaiwa one month, wani 6 months yana running bai gama koya ba. Akwai wanda zai ɗauki wata 2, wani zai ɗauki sati, wani sati ɗaya, duk ya danganta da yawan su da wanda ke so. Shi yasa za ku ga ana ta emphasizing akan infrastructure, data center, saboda shi machine idan ka tafi ka shiga real life, kun ga dole sai ka tanadi enough energy sosai. Shi yasa za ku ga yanzu rigima ma take ta zuwa, maybe crisis da yake faruwa, ana ganin to wai ya AI ma yana so ya zo ya ɗebe energy da muke wannan, saboda mu kanmu mutane ma energy ba ya samu. To kuma AI yana buƙatar energy sosai, yana buƙatar kamar yadda wannan training ɗin, saboda ƙarancin data shi yasa yayi a second. Idan ina so na train na real world wanda yake da billions of data set wanda zai yi sati 2, to yana so a sati biyun nan fa da zai yi, ba na so wuta fa ta ɗauke. So tana ɗaukewa dawowa zai ya katse, kuma na so network shi ma ya katse. To dole sai na maintaining wutar Kar ta ɗauke, sai ya maintaining cooling system, saboda ni inji ne, dole yana buƙatar, kuma shi ma cooling system duk energy yake sha. Shi to kuma shi ma computation ɗin shi ma energy zai sha. Light ɗin da bayan gurin shi ma energy zai sha. Kun gane? To dole shi yasa yake buƙatar energy, yasa AI yana buƙatar energy sosai da sosai. Yasa wasu ke ganin cewa to ya zo gashi ya zo ya kawo wannan ya kawo canji sosai da wasu abubuwa na rayuwa, ci gaba, to amma kuma ya zo yana so kuma ya kawo wani cikas ɗin. So here computation and energy is very very important a training model. To amma ya sabida mun fara ne, like muna yin kamar testing ko me demo ake cewa, let's say like that, ko kawai mun fara dai koya ne before we advance. Okay, so ina so in ga prediction ɗin ya yake. Okay, akwai abu ne s text ɗin na s text ɗin da na kira a sama, to shi na ba sa sai na ce to ya kawo output, shine prediction ɗin. Na ba shi iya input ɗin, sai ce kawo, shine s test ɗin ma iya output ɗin kuma yana kakkawa. Okay, ya predicting 50, 73. Okay, so ya fine. To zan yanzu a nan ba ban gane yayi sosai ba, sai na zo na auna. Kun ga ai a 20% ɗin na ware test set ko a mani text x test da kuma me y test. Shi wancan y test ɗin shine actual output ɗin, shi kuma x test shine me, shine input ɗin. To yana ba shi input kaɗai, sai ce bani output. Da yanzu da ya bani output ɗin, to zan zo in gwada da wannan 20% ɗin da na ware na y test, sai in zo ne compare su. To shi ne nake zan kawo matrices, sai in duba, okay, idan maybe 50 50 ne ko a nan ya yi prediction, to sai a je a duba actual y test kenan ko actual output ɗin menene. It is idan 50, in shi ma 50 ne, to kun ga zero error babu. In kuma 51 ne, menene? Ko kuma da sai 40, kun ga model ɗin me yayi? Kaga 90% ɗinsa ko let's say 90% ko 80% ya faɗi daidai. To za mu ce okay, 80% model ɗin nan is correct. Idan 40 ya fi, in can, sorry, in can 60 ne, nan kuma 50. Kamar haka shi ma 73, in can maybe actual ɗin ya kai maybe 90, sai ta 73, kun ga za mu ga percentage shi bai fi 85 ba. A sa kun gane abin da ke nufi? Okay, so then ina so ne train ɗinsa, kun ga a haka ba zan san ya daidai ko daidai ba sai na kawo actual output ɗin. To actual output ɗin me zai zama? Okay, so gashi na yi za mu ai na input ɗin wannan ma, I can delete this, but it's okay even if you run it again. Kun ga R score ko R square score, mean square error, mean absolute error. This wannan zan yi amfani da yi evaluating model ɗin. Okay, let me run. Okay, so kun ga ya running. Okay, shi R square ɗin muke yana measuring variability, maybe how the model ya yi deviating daga actual, ya yake ya kaucewa actual ɗin. To shi idan R square ɗin nan ya zama ƙasa, ya yi kusa da zero, to model ɗin bai kyau ba. Amma in ya zo kusa da one, one shine yana nufin 100% ya yi prediction komai daidai ne. To a nan R square 0.98, muna da good matrices, muna da good matrices ko kusan 0.98, zai approximate mai zama 0.99. Kun ga prediction ɗin model ɗin is very accurate, but kamar yadda muka yi tattauna akan overfitting ko me overfitting a machine learning, yana nufin kamar mun train model sai ya haddace data set ɗin da muka bashi. To mun kawo wata sabuwar, sai me, sai ya ƙi ganewa. To muna so kuma ya generalizing. To wannan shi ma is very it has to be very careful. Ko ya baka accurate mai kyau, ko ya baka matrix mai kyau, to dole sai ka ƙara kawo ta ka ga zai ba da output ɗin ko ba zai ba da output ɗin ba. Shi ma overfitting haka, ma'ana model ɗin bai gane abubuwan sosai ba, sai ya ba da very low accuracy. Sai mean square error. You see mean square error ɗin shi ma overall ɗinsa gaba ɗaya is 4.3. Kun ga error ɗin is very small ko, ma'ana bambancin da yinga bayarwa gaba ɗaya square da aka ɗauki average ɗin su yayi 4.2, maybe ya predicting 50 ne kuma 54 ne. So okay, aka so kun ga error ɗinsa ya zama me, 4 ko maybe ya yi predicting 78 kuma 74 ne. Kun error ɗinsa ya zama 4 ko 73 kuma 77 aka haka shi. To wannan shi ya nuna me wannan. Shi kuma mean absolute error Okay, shi kuma ne yana ɗaukar absolute error ɗin da ake samu wa, ma'ana minimum error ɗin da ya samu, amma absolute, ma'ana shi bai square ɗin ba. Shi wani ga wannan muna square ko in muka sai actual ɗin minus what? Predicted. Me actual? 50. Okay, so menene kuma predicted? Shi kuma me 60, let's say actual 50, 54, sorry, 52. Menene kuma simple, sorry, shi kuma predicted ɗin, let's say mu ce 50. Kuma sai mu ce to me 52 ɗin nan na prediction ɗin da yi minus actual 50, me ya ba da? 2. Okay, so kuga 2 shine error ɗin ne. To shi mean square error sai square ɗin wannan error ɗin, sai ce square zama 4 ko? Kun ga ya ba da 4 kamar haka yake. To amma da aka tashi kun ga ai data set ɗin yana da yawa da ya predicting, so sai muka ɗauko average ɗin ma mean ɗin su, average ɗin su. Shi ma shi kuma nan mean kawai ya tashi kawo wannan ɗin yake kaɗai. Iya kawai irin da aka samu 52 ne prediction, shi kuma actual ɗin is what? Is 50. To 52 minus 50 zai bani 2, to kawai sai ya kawo 2 ɗin. To shi ma ya ɗauki average ɗin, saboda ai ba iya wani zai yi predicting ya error ɗin 2 a wani row ɗin, a wani row ɗin ya error ɗin 3, a wani row ɗin ya error ɗin 3.5 haka. To in ka haɗa mean ɗin su sai ya baka wannan. Kun ga ina ga average ɗin su, na gane cewa okay, ai ya performing good wannan model ɗin. So I can integrate this. Wannan zan iya sa su, okay, ina so zan iya building wata kamar ƙaramar software, kawai sai in sa model ɗin a ciki. Kawai da an sa data set ɗin mutum a ciki, so mutum da ya zo an sa performance ɗinsa, an sa study hours ɗinsa, an sa, kawai sai predicting, okay, wannan performance ɗinsa is very good, ya kai 90%, performance ɗinsa ya kai 50%, performance ɗinsa ya kai 12, sorry, 50% ko 30% or something like that. Okay, so here ina so in banda na ga na sama ko matrix ɗin, na ga yanda yayi, na ga R square ko na ga mean square error, na ga mean absolute error, na ga wannan. To ina so in ga shi kuma kamar in term of graph. To shi ne muka amfani da wannan. Okay, wannan block of code ɗin in shi about NumPy. Okay, muka amfani da wannan block na code ɗin. So as you just plot it, you see, sai press enter shift. Okay, can you see? Sorry, let me view only the output. Sorry. You see the output? So na zana su ne in term of graph. Na so in ga ya output da input ɗin are they correlated yayin da predicting ne. Kun ga actual versus predicted values da yayi, kun ga ya predicting wannan ɗigo-ɗigon shine me dataset ɗin yanda yayi me aka plotting ɗinsa. Shi kuma wannan straight line ɗin shine prediction ɗin da yayi. Kun ga cewa duk prediction ɗin da yake is correct, sai bai yi ƙasa da me dataset ɗin ba, prediction ɗin da yake. Wannan shine x, so y shine mai predicted values, x kuma shine mai actual value. Okay, so wannan straight line yana nuna cewa ya drawing straight line in accurate. Kun ga wannan yana nuna min cewa kawai na ga wannan na gane cewa model ɗin yayi correct. Da a ce kuma wannan dot dot ɗin yana ƙasa, shi kuma wannan jan line shine model ɗin yanda ya yi drawing ɗin linear regression ɗin. Okay, so sai na ga sai karkace, maybe ya ƙasa da wannan blue dot dot ɗin. So ya nuna min cewa bai yi daidai sosai ba, ko it's not well accurate. So I think wannan shine ƙarshen lesson ɗinmu na yau. Okay, so I can say thank you. You can, za ku iya zuwa, akwai wanda muka bayar notebook. Banda wannan, you can always go and clone the repo ɗin wanda yanzu muna farkon bidiyo, farkon meeting ɗinmu, za ku ga inda ku clone ɗinsa, sai ku running ɗinsa da kanku.
So sannan kuma akwai assignment ɗin da aka bayar kafin na phase 2 zai ƙare next week ko. So next week za mu yi assessment ɗin, kuma na za mu yi quiz ɗin da muke yi, sannan kuma za ka je ka running ɗin wannan ɗin da kansa. So if you have any question, za ku iya turowa ta group. Thank you. Please stop.